Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau akan masu gyaran waya zan yi magana. Dama na faɗa a satin da ya gabata cewa sati mai zuwa zan ba da assignment, to saboda haka Allah cikin ikonsa ya zagaye da wannan sati, don haka yau sai ranar da zan ba da assignment. Saboda haka ya zama wajibi ga duk mutum da ke koyi sana'ar gyaran waya a cikin channel ya kalli wannan bidiyo, saboda kusan shine darasi wanda ya fi kowanne muhimmanci a cikin darasin da muka na gyaran waya. Ina da kyau ka tsaya ka saurari shi wannan darasi sosai saboda ka ji abin da zan faɗa. Ina so zan ba da assignment ne yau a cikin wannan channel ɗin nawa, kasancewa na jima ina yin koyar da wannan kasuwanci, to amma har zuwa wani lokaci mutum ɗaya samu wanda ya nuna min irin yadda yake koya aiki. To don haka yau kowa zan raba masa aikinsa. Duk mutumin da yake koyar gyaran waya a cikin wannan channel nawa, ina so daga nan zuwa sati 2 zuwa 3 nake so a yin bidiyo kamar yadda wannan ya min. Ga bidiyon kamar haka.
Oga, ka ga abin da na yi ko? Wannan madannanta na duba na ga ɓawon abin inda wannan tasosin suke jiki madannan ya daina, saboda wani sa'in ƙarshe ma ƙin kunnuwa ta yi gaba ɗaya. To kaga yadda na yi ta, na shimfiɗa su. Oga, wannan duk koyarwar ka ce wallahi.
Kamar yadda kuke kallo, a satin da ya gabata wannan shine darasin da muka yi na sanin cajin port kala kala. To a cikin dama a cikin tun a wancan bidiyon wancan satin na so a ce na yi wannan sanarwa, to amma kuma sai na ga bidiyon zai tsayi da yawa, sai na ce to bari ɗage shi tukuna, sai sati mai zuwa zan ba da wannan sanarwa. Saboda haka ga ci gaban bidiyon da abin da sanarwar tawa take faɗe. Saboda haka sai ku tsaya ku saurara ku ji abin da nake faɗe. Yanzu zan fara darasin manyan wayoyi gadan gadan, amma gaskiya ba zan yi muku wannan darasin ba sai na ga yanda iya ƙoƙarin ku ya ƙare. Abin da nake nufi da iya ƙoƙarin ku ya ƙare, ina so zan ba da wata gasa a cikin channel nawa. Zan nuna gwaraza waɗanda suwaye masu son wannan koyar gyaran nan kenan. Abin da zan faɗa, kamar yadda Abubakar Yusuf ya mana bidiyon sa, to ina son kowa ya zo yin bidiyo kamar haka. Duk wanda yake karar da channel nawa, to ina so ya min bidiyo guda ɗaya na gyaran da i nuna min cewa ga irin gyaran da ya koya kuma ga abin da i, saboda neman an ji daɗin tabbatar da cewa bana asarar lokaci na a banza. Ba zan ƙara kawo bidiyo game da gyaran waya ba gaskiya sai na samu bidiyoyi guda 10, a san samu guda 20, amma fa in dai aka gaza guda 10, wallahi ba zan ƙara kawo ba sai na ga an kama guda 10, saboda san ba ɓata lokaci wajen koyar da ku. Bai kamata ba a ce in ta yin bidiyoyi ina ɓata lokaci kuma ina yi saboda ku koya, to amma ko bana ganin ci gaba. Ya kamata a ce duk wanda yi, ga lambar WhatsApp nan zan ajiye, duk wanda yi bidiyon, yi min bidiyo na gyaran da yi, sannan ya tura min na ga cewa eh, tabbas wani ya gyara, ga channel ɗin na tabbas bana ɓata lokaci a banza, ana karuwa. Saboda ni burina ko da yaushe ina koyar da ku ne saboda a daina yin zaman banza. To ina koyar da gyararraki, bai kamata a ce ana koyarwa kuma ba a fuskanta ba. Saboda haka abin da nake so ku bani gudunmawa a kansa, kowa ya min bidiyo na aikin da irin aikin da na koyar da shi. To mutum ya min aiki kuma yankantar sa ya tura min ta wannan WhatsApp lamba inda na aje, ga ta nan WhatsApp lamba inda na aje. To a tura min cewa ga aikin da na yi daga channel ɗin Saf Technology, na koyi aiki kala kaza, saboda haka gashi na yi kamar inda Abubakar Yusuf ya yi ya tura mana. Abubakar Yusuf babban yaro ya yi bidiyo ya tura mana. To kowa muna so shi ma bidiyon ya tura mana saboda mu karu, san da cewa bana wannan zaman bana bata lokaci na a banza, ina koya muku. Yanda za ku yi min shi zai nuna cewa lallai tabbas bana bata lokaci na a banza, ina yi ne kuma ina koyar da ku don ku koya, kuma kuna koya din. Kun san ko da yaushe malami idan yayi abu yana tambayar ɗalibi bita. To saboda haka ni ma ina tambaya, lallai dole a kama wannan bidiyo guda 10 kafin na ci gaba da saka bidiyo. Domin wallahi an ba samu guda 10 nan ba, ku ɗauka wasa, wallahi ban ci gaba da wannan darasin ba, tunda ina yi ne saboda ku karu. To ina so a yin bidiyon a tura min in gani cewa tabbas abin da nake koyarwa tabbas ana karuwa din kuma ana iya koya. To shine abin da nake so. Zan yi tafi hutu, ba zan da in ci gaba da sana'a gyaran wa don masu koyo ba. Idan an yi bidiyo guda 10 na tabbas lalle an yi bidiyon na ga cewa sun fita kuma an yi din na gane cewa ana koya, to za mu fara kawo manya-manyan ayyuka na gyaran waya. Za mu fara da manya-manyan wayoyi. Idan na ga an kama wannan bidiyon, to na tabbatar da cewa lallai ana koya din. Saboda haka aikin da za mu fara ya ninninka wanda muka yi na baya. Yanzu mun fara na yan koyo ne, to za mu fara ƙara kanku girma, ba fa girma na girman kai ba. Za mu ƙara koya muku manya-manyan ayyuka ne. Yanzu mun koyi ƙananu, to za mu fara manyan ayyuka. Saboda haka mun fara da ƙananu.
To nake so kowa ya nuna min irin teaching din da na masa, sannan in gane cewa ga abin da ya koya. Sai na ga wannan aikin, sannan za mu fara manya. Yanzu manya za mu fara, mun yi kananu, to yanzu za mu fara manya. Za mu tashi daga primary ne za mu koma secondary. Yanzu mun gama primary, ko wance yanzu mun gama nursery, za mu koma secondary, za mu koma primary, ba mu je ma ga secondary ba. Saboda haka yanzu mun yi mataki na farko, mun yi season 1 na gyaran waya, season 1 kenan. To za mu tafi yan season 2. Saboda haka ba zan yi season 2 ba sai na ga irin gudunmuwar da kuka bani, kamar yadda nake ba ku gudunmuwa nake bata lokacin. To ni ma sai na ga bidiyon da aka kamun. Wallahi sai an yi bidiyo guda 10 ko kuma guda 20, 10 mafi karanci, amma 20 nake buƙata. Saboda haka ina so ku nuna min ƙaunar ku, ku min bidiyo kamar inda Abubakar ya min, ku tura min ta wannan WhatsApp din, tabbatar da cewa eh, ana fuskanta. Hikimar yin hakan, bana so in gane cewa ina bata lokaci na a banza. In na ga haka, to lallai za ku ƙara min ƙwarin gwiwa in daina kashe lokaci na ina kawo muku. Saboda ni wani lokacin sai ga na saki bidiyo din ba a kalla. Shi yasa ko da ina da uzuri, nakan yi uzuri na gaba na, ban fiye kawo wannan bidiyo din ba, sai ga views din ba su da yawa. To don haka yanzu ta wannan hanyar zan gane cewa lallai an damu da sana'a ko ba damu da ita ba. Kada ku ga laifi na ku ce jan aji ko wani abu sauransu. Ina so in gyara lokaci ne kuma san abin da zan yi muku, in gane da masu ƙauna abin su kuma ba masu ƙauna. To don haka sai an yi bidiyo nan guda 10 na gani na gamsu, sannan na ci gaba da kawowa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan satin. Kada ku manta, dan Allah, idan wannan shine farkon zan kwana channel nawa, za ka playlist ya fito mai suna koyon sana'a gyaran waya, ka taba shi tun daga darasi na farko har zuwa wannan wanda kalla, kuma yana ciki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yaqub.